Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Auren Ummu na shekara 4 ta samu haihuwar Anti Rama. Bayan ta da shekara 2 aka haifi Hamma Abdulrahim, wanda ya ci sunan Baba Galadima. Da kanshi yana ɓoye mishi suna sai Hamma Muhammad wanda muke kira Hafiz. Sai a lokacin Hajiya Mama ta aure da ƙyar ta auri wani mai rufin asiri. Ba dan taso ba sai dan Baba Galadima ne zaba mata mijin da kanshi. Ba dan taso ba sai dan gidan sarauta ba a jayayya da zaɓin da iyaye suka yi. Amma bai da sakat a gidan shi sai abin da ta ce sannan za a yi. Bata shekara ba ta haifi Kubura wacce muke kira Hamna. Bayan haihuwar Anta Hamna da shekara 1 ta haifi Anti Kultum. Haihuwar Anti Kulsum da shekara aka haife ni. Tunda Hamna ta tashi koyaushe tana hanyar Kano da sunan hutu. Ko mahaifinta baya son zuwan ta sai Hajiya Umma ta saka ta a gaba ta kawo ta ba yanda ya iya. Allah ya ɗora mata son Hafi, sai dai shi a duniya an akwai wacce ya tsana to ya biyo bayanta saboda shegen yayanta da nuna isa kamar 'yar wani. Ga rashin kunya. Abin da yasa ba sa shiri kwata-kwata da Hamma Abdul kenan, saboda baya son masari irin nata. Duk da yana gama sakandare ya bar ƙasar, sai dai idan ya zo hutu suke haɗuwa. A haka ma kullum fada da in har yana wuri ta yi abu to sai ya hantare ta. Cewa yake yi iya yin ta yayi yawa. Ba mu sanya aka yi ba, daga baya ta koma son Hamma Abdul. Duk da shi ma ya tashi da son business ne, amma sai karatun shi ya bambanta da abin da yake so. Ganin zaman shi a London ya fi yawa ne, Abba ya haɗa hannu da shi suka buɗe kamfanin fata, wato dai suna sarrafa fatin dabbobi. Gaba ɗaya nutsuwar shi ya tattara ya ba kamfanin, yana jin daɗin aiki da turawan sosai. Bayan haɓaka kamfanin da ya ne ya ajiye aiki da university ɗin shi ya koma harkar kamfanin shi. Nan Hajiya Umma ta bawa Ummu shawarar haɗa su aure da Hamna, don wai zaman mutum a ƙasar waje ba mata akwai matsala. Lokacin kuma tana AUN wadda Abba ne ke biya mata, tana karantar economics. Ummu ce ta tilasta ya Abdul auren Hamna da ƙyar ya yarda, saboda shi mutum ne mai murɗaɗɗen hali. Sai da ta barazanar za ta tsine mishi sannan ya yarda aka yi auren. Amma ya ƙi yarda ta bi shi London, a nan unguwar mu ya siyi gida ya ajiye ta. Ba inda ba su yi ba ya tafi da ita yaƙi, sai dai ya dinga zuwa. Da hakan ta yi amfani da Abba ta sa aka tilasta mishi dawowa Najeriya, wai ta ba za ta iya ya dinga zuwa yana komawa ba, tunda ya ƙi ta bi shi. Abba ya bashi zaɓin ko ta bi shi ko ya dawo Najeriya da zama, sai ya zaɓi dawowa Najeriya inda biyu ke da kansu suka nemi ya aiki da su. Daga jin labarin zai dawo Najeriya, su ma suka bashi lecturing saboda yanda ya ƙware a ɓangaren koyarwar. Anti Rahama ta yi aure da jimawa da yaranta uku suna can cikin Kano da zama a Hotoro. Sai Anti Kalsum da bata jima da yin aure ba tana zaune ne a nan Zoo Road da ɗanta ɗaya. Anti Hamna tana harkar business ɗinta. Manyan shagunan kayayyakin mata da yara take da shi a nan BUK Road. To kin ji yanda muke. Gyada kai Iman ta yi ta ce masha Allah, zan so wata rana in je Adama wannan dan wallahi ina son Fulani. Zara na dariya ta ce za ki je ne har ki gaji da zuwa. Ta karasa maganar tana miƙewa. Bari in zo in tafi kamun Ummu ta fara kirana dan ta ce ta gaji da yinin da nake yi a waje. Yawwa bari in kira ta, ta ce in na zo in kira ta za ta gaishe ki ta yi miki a jiki. Iman ta ce please kar ki kira ta. Zara ta ce au ba kya son magana da ummun tamu ne? Iman ta ce ba haka ba ne wallahi, wani iri nake ji in zan yi waya da babban mutum. Ba za ki gane ba. Sa mata wayar Zara ce a kunne wanda sallama Ummu ya sa ta yin shiru babu shiri. Tana hararar Zara ta ce Ummu barka da rana. Ummu ta ce yawwa Iman ya jiki? Ta ce da sauƙi alhamdulillah, an sallame mu ma. Ummu ta ce masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne. Iman ta ce amin mun gode. Suka yi sallama ta ba Zara wayar. Zara ta sanar da Ummu tana nan dawowa yanzu. Tana kashewa ta ce saura Abba. Waro ido Iman ta yi tare da miƙewa ta yi kan Zara tana ƙoƙarin ƙwace wayar. Ai Zara da gudu ta miƙe ta yi waje yayin da Iman ta rufa mata baya. Sai da suka zagaye falon mama sau biyu kamin Iman ta zube akan kujera. Tana haki, hannunta dafa da kanta. Da sauri Zara ta yi kanta tana cewa Ba kin gani ba, mutum bai da gashin wance amma ya ce zai yi kitson wance. Da dai kina da lafiya ne sai mi ta yi har gobe ma ni ba zan gaji ba. Bata karasa ba Iman ta damƙe hannunta ta fusge wayar tare da miƙewa da gudu ta fada ɗakin mama tare da rufe ƙofa tana sauke numfashi har da faɗin wayyo take haɗawa. Tana sauke numfashi ta ce, "Wallahi Zara, idan na kama ki za ki gaya wa 'yan garin ku. Ha kawai kin sa mutum gudun da bai shirya ba da fuskar ki kamar ta Malabu masu farin Larabawa kawai." Tana jin Zara tana dariya tana cewa, "In ba tsoro ba ki buɗe mana." Share ta tai tana kallon wayar. Tana duba fuskar wayar ta ga an sa blood. Duba da za ta yi ta ga ai ba kira aka yi ba, su ne garin guje-gujen suka yi kira. Gashi nan kuma kusan minti 5 kenan an ɗaga kiran kuma ba su yi magana ba. "Ke Zara, waye blood? Kin ga mun kira garin shiriritar mu. Na sai magana yake yi amma ba mu ji shi ba, muna ta shiryen mu." Zara ce ta ce, "Tab, ki ce kin cinye min credit kawai. Da ƙyar wallahi Hafiz jiya samun yana cewa idan na ƙara ƙarowa ba zai ƙara siya min credit ba, dan Allah ya sauri ki katse." Ke da Allah tambayar ki fa nake yi waye blood, amma sai shirme kike mun. To ba zan ma kashe ba, wannan shine punishment din gudun da kika sani. Zara ta ce, "To wallahi ya Abdul ne." Kafin ta karasa ta ji salatin Iman, ta san zuwa yanzu ai ya gama jin komai. Bata karasa cewa Abdul ba ne ta kashe wayar tana salati. Zara, shikenan kin kashe ni. Allah ya sa bai ji na ce fuskar ku iri ɗaya ba kuma farin ku kamar na Larabawa. Dara Zariya ta ƙwace mata tana cewa, shikenan. Ana san ya riga ya ji mutum da carry over kuma sun kulla abota. Gashi 3 credit unit ne, babu ruwana. Cikin muryar kuka Iman ta ce, shikenan na shiga uku. Dariya Zara ta ci gaba da yi tana tsokanar ta sai da ta ji daga gaske kukan take yi sannan ta lallaba ta ta buɗe mata ƙofar. Ta zo ta fara aikin rarrashi. Murmushi ya dinga yi yana girgiza kanshi, wato yaran nan daɗi ne ya musu yawa har da guje-guje. Wani lalataccen dariya saki tuna wai fuskar Zara kamar tashi da kuma farin suwa kamar na Larabawa. A fili ya ce, zaki maimaita ne yarinya, tare da miƙewa ya koma ɗakin hotel ɗin shi. Dama waje ya fito shan iska kuma ya ga kiran Zara ɗin. Dukkan haukan da suka dinga yi akan kunnen shi. Ko ba komai ya ji daɗin samun lafiyarta. Shirin tafiya Kano ya fara yi domin jirgin yamma zai biya koma gida. Da ƙyar Zara ta lallaba ta ta shiru tare da mata sallama akan za ta koma gida da yamma za ta je ɗauko Malabo a airport. Sai dai su haɗu gobe in ta dawo daga lectures. Iman ta ce, gobe akwai lectures ne? Zara ta ce, yi akwai ta yaya Abdul ma. Waro ido ta ce, zan je insha Allahu. Saboda bana so na ƙara yin missing ɗin class ɗin shi. Zara ta ce, baki fa gama warkewa ba, ki haƙura. Katse ta Iman ta da cewa, kar ma ki ɓata yawun bakin ki, sai na je zan samu ma yi mishi maganar test ɗin da ban yi ba. Allah ya sa kar ya ki yi min. Suna tafiya ne waje duk suke maganar. Falon Umma suka shiga ta yi wa mama da Umma sallama. Mama sai godiya take mata. Iman ta rakota har jikin mota suna ɗaga wa juna hannu. Sai da ta zo kwanciya ne tukunna tunanin auren da baba zai mata gobe ya dawo mata. Fara tunani ta yi ko da wani irin miji Allah zai haɗa ta, mai mutunci ne ko akasin haka. Shi ya ce yana son ta ko baba ne ya roƙe shi ya aure ta. Har ga Allah tana tsoro sosai da sosai. Wanda take so yake son ta maya aka kare, bare kuma wanda bata sani ba bai san ta ba. Hawaye ne ya gangaro mata, da sauri ta goge ta furta, na gaji da kukan nan haka. Ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta yi alwala tare da fitowa ta da sallah. Ta jima tana na fulfuli, in ta sujjada sai ta fi minti 20 tana yi wa Allah kirari, tana kai mishi kukanta. Sai da ta ji ta samu nutsuwa sannan ta miƙe ta hau gado. Ba ɓata lokaci kuwa bacci ya sace ta. Ta manta yaushe rabon da ta yi bacci cikin kwanciyar hankali haka. Bacci bai taɓa mata daɗi ba irin na yau. Da ƙyar ta yi sallah asuba. Tana idar da sallah ta ce bari ta shiga kicin ta ɗan yi musu abin karyawa. Tana tashi ta tarar da mama har ta haɗa wuta. Ina kwana mama? Ta sunkuya har ƙasa. Mama ta ce, lafiya lau Imana, kika fito yanzu? Ki je ki kwanta mana ki huta. Jikinki fa bai gama ƙarfi ba. Murmushi ce sanan ta ce, mama na ji sauƙi fa. Sukul ma zan shiga, muna da lakca ƙarfe 8. Mama ta ce, a'a, wata irin makaranta kuma Iman? Yaushe aka sallamo ki daga asibitin? Ba za ki ƙara hutawa ba? Shagwabe fuska ta ce, mama na warke fa. In ban je ba akwai matsala wallahi, gashi yayi test ina asibiti ma. Mama ta girgiza kai ta ce, ke kika sani, ki je ki zauna an fara sa miki ruwan wanka. In ya so ki juye sai in ɗora sanwa abinci.
Juyawa ta ɗauki tsintsiya ta fara share gidan. Tsaftar shara mai kyau ta gama, sannan mama ta juye mata ruwan a bucket, ta ɗauka ta shige banɗaki, ba bata lokaci ta fito. Ta shirya, duk da dai kayanta yawanci materials ne. A tamfa an zaya mata a gidan nan to roba ce ta 1000 ko 2000. Shi yasa gwara ta dinga material ɗinta ta saka ya fi mata. Wani fari da jan material ta shirya, da yake ta ɗan yi rama sai rigar ta nemi ta mata yawa. A haka dai ta sanya, a haka dai ta saka, ta ɗauki mayafi shi ma ja da flat shoe ɗinta da kuma ƙaramar jakarta. Sama sama ta sha kunun da mama ta mata, ba ta tsaya jiran ɗumame ba ta fice. In ta ce za ta hau keke napep ba abin da zai hana ta makara. Hakan ya sa ta hau mashin, 8 saura minti 3 ya sauke ta a kusa da hall ɗin da za su yi lecture. Ƙwaro ido ta yi ganin shi a kafa, alamu ya tsaya ofis ne ya bar motarsa a can. Da hanzari yake tafiya irin da ya tafiyar maza masu ji da jini a jika. Ai ba ta san lokacin da ta fara gudu ba. Har ya taka kafarsa a cikin hall ɗin ya juyo zai rufe ƙofa kenan ya hango ta tana gudu. Dakatawa ya har ta iso ya kauce mata ta shiga ya ja ƙofar. Ajiyar zuciya ta sauke tana haki, sai kuma ta daga kai dan kallon shi, sai saraf suka haɗa ido. Ko saka idan shi bai yi a cikin nata bai kawar da kanshi tare da hawa inda zai yi lakca. Da mamaki ta karasa ta zauna, me ke damun shi haka? Ko dai ita take ganin kamar bacin rai a shimfiɗa a fuskar shi. Kallon shi ta ci gaba da yi kamar ko da yaushe baƙaƙen kaya ne a jikin shi. Waiwaya ta fara yi ko za ta hango Zara, amma kuma bata ganta ba. Sai ta ɗauko littafinta ta fara jotin abin da yake yi. Tabbas ran shi a ɓace yake. Ranar kuma cike yake da damuwa saboda jiya bayan isowar shi Hamna ta iso. Duk da yayi mamakin ganin ta amma sai bai nuna ba, sai ma share ta ya ci gaba da harkokin shi. Da yake da ya dawo bai shiga gida ba, ya sa bayan isha ya wankan shi tare da shiryawa ya fito falon sama. Nan ya ganta tana kallo ba tare da ya kula ta ba ya nufi sauka. Wani irin tururin bakin ciki ne ta so mata, yanzu fa wurin budurwar shi za shi ko? Ga wani fitinannen kamshi da yake tashi a jikinsa. Bata san sanda ta sha gaban shi ba sai kawai ganin mutum yake rere riƙe da kwankwaso. Cikin rashin kunya ta ce, ina zaka? Da wani irin mamaki ya kalle ta ya ce, yaushe muka fara wasan haka da ke ban sani ba. Cikin rigima irin ta ta ce, ai haka zaka ce tunda zaka je wajen budurwarka ko? Ko kuma in ce karuwarka, maci amana kawai. Ai na ji labari. Baka san an daina kiwon dabba ba, yanzu mutum ake kiwo? Girgiza kai yayi. Duk da zafin karuwar da ta faɗa yana jin shi a cikin kunnuwan shi. Ji yake yi kamar ya ɗauke ta da mari, amma haka ya danne ya raba ta gefenta zai wuce, sai ya ji ta riƙe mai riga tana faɗin, wallahi ba inda zaka je, ba wurin wata shegiyar da zaka, ‘yar iska ‘yar gidan mayu. Wallahi ta kuskura ta shigo gidan nan sai dai gawarta, dan wallahi sai na daɓa mata wuka, in kuma daɓa wa kaina, ko me zai faru sai dai ya faru. Munafuka ‘yar gidan munafukai. Tas kake ji ya ɗauke ta da mari. Ya kuma ƙara mata wani, bata san sanda ta sake shi ba. Cikin kaushin murya ya ce, nan gidan shine gidan zamanta har na abada. Ya kamata ki gyara kalamanki, wawuya mara hankali kawai. Ya wuce ya fice abin shi. Ihu ta kwala kamar wata mahaukaciya tare da nufar ɗaki. Daga ita sai wani banzan kirezi ɗin jeans da riga tof a jikinta. Haka ta ɗauki gula ta sa kanta tare da zaraki tare da ɗaukan kiɗin mota ta fice da gudu kamar wata mahaukaciya. Sai yanzu ta tabbatar da maganar auren shi, da kokonto take yi da maganar da boka ya faɗa mata. Darar gidan Abba da kuka da komai ta shiga, sai kuma ta gan shi zaune a falon ƙasa da Umma da kuma Hafiz. Maimakon ta yi shiru sai ta ƙara ƙarfin ihunta, ta je gaban shi ta tsaya. Baka isa ba wallahi, baka isa ba azzalumi macuci kawai. Ni za ka yi wa haka Abdulrahim? Ta ƙara ce da matsanancin kuka. A zuciya ya miƙe ya nufi gaban stand ɗin Ummu, ya fusgo wayoyin wuta da ke wurin ya kanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.